To fa, har yanzu sabon rikici ne balle tsakanin Sheikh Abdallah Gadon Kaya da kuma gwamnatin Bauchi. Har yanzu ta kai ta kawo gwamnatin Bauchi sun yi amfani da kalmar fasiki wajen kiransa, saboda sun ce duk wanda ya kama mummunan labari fasiki ne.
Saboda Allah subhanahu wataala shi ya faɗa cikin Alqur'ani: "Ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Idan wani ya zo muku da labari, wato musamman labari na ɓatanci, komai imaninsa, komai kusantansa da Allah, in ya kawo mummunan labari sunansa fasiki. Haka Qur'ani ya ambace shi: "In ja'akum fasiqun binaba'in."
Wannan furici na gwamnatin Bauchi ya biyo bayan bidiyon Sheikh Abdallah Gadon Kaya da ya fita yake yawo. A inda ya ce a har yanzu labarai suke su da cewa fa ana can ana taron 'yan bin jinsi, 'yan bin maza da 'yan bin mata a wani hotel a garin Bauchi an tara su. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
Shekaran jiya a Bauchi wani ya kira ne yake da daddare, ce wallahi wallahi malam, gani a Bauchi a wani hotel, dukkan jihohin arewa ɗin nan an tara yan auren jinsi matasa daga Kano, daga Jigawa, daga Kaduna, daga kaza, da mata masu auren maɗigo, yan lesbians, mace ta auri mace. Yace malam, wallahi wallahi da ido na na gani, na je kama hotel ɗin, naga ana hayaniya a wani hall, na je kawai sai na tarar da gabaki ɗaya maza ne masu auren maza, kawai ana ta musu lacca za su rinka auren maza. Wannan shekaran jiya ina da sunan hotel ɗin, na san kuɗin da ƙungiyar ta biya kwana 10 a hotel ɗin, za ta yi miliyan 100 ta biya hotel ɗin. A zuwa tambaye ni.
Kamar kwaje da kunnen ku, shi dai malam cewa ya gaya masa aka kuma an ce an bada miliyan 100 kamar da kwaji. Kuma ya ce ko yanzu aka zo aka tambaye shi fa zai faɗi wanda ya gaya masa labarin. Amma fa ta ɓangaren hukuma ko in ce gwamnatin Bauchi fa sun ce na farko sun je sun tambaya a hotel an ce babu wannan labari, kuma har yanzu suna kan bincike akan haka. Wanda hakan ne yasa ma suka gayyato Sheikh Abdallah Gadon Kaya da ya zo ya warware musu zare.